بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallo. Mun dawo kan darasinmu na koyon karatu, karatun Hausa da Turanci daga wannan dandali namu mai suna Ilimi Fitilar Rayuwa Academy. Kamar inda masu biye da mu za su iya tunawa, wannan zai zama shine karatu karo na uku. A karo na farko mun yi ƙoƙarin koyar da baƙaƙen Turanci wanda ake kira alphabets ko kuma a kira su letters. Mun ga da akwai A har zuwa Z, sannan kuma mun ga kowace tana da abin da ake ce ma capital letter, tana da kuma abin da ake ce ma small letter. So darasi na biyu kuma sai muka zo muka fara faɗan sauti na kowanne daga cikin wayannan baƙaƙen. Amma a wannan darasi mun karanta ne daga A zuwa I, ma'ana guda tara kenan. So yau kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, shine za mu fara daga harafi wanda yake J har zuwa R. Amma ina so in ƙara maimaitawa, duk wanda ke so ya koyi karatu da rubutu ɗinnan cikin sauƙi, ina ba shi shawara, idan bai iya A zuwa Z ba a darasi na farko ɗinnan, ya tsaya a kan shi ya tabbatar sai ya iya, wanda zai iya rufe kwamfutan shi ko wayan shi ya rubuta su shi da kanshi duka, capital letters da small letter. Idan mutum ya tabbatar ya yi wannan ne, sai je darasi na biyu, sannan kuma ya zuwa darasi na uku. To yanzu za mu fara da wannan harafi, ma'ana J. Shi kuma sautin shi shine G, G. Ga capital letter, ga small letter, sautin shi shine G, G, daga sautinta na J din, G. Sai kuma na gaban shi shine K, sautin shi kuma shine K, K, K. Sannan sai kuma L, capital ga small letter, shi kuma sautin shi shine L, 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 L. Sai kuma na gaba M, shi kuma sautin shine M, M, M. Sai kuma N, sautin shi shine N, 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 N. Sai kuma O yana cikin wasu sula, shi kuma sautin shi shine O ɗin nan inda aka faɗa. A darasi na farko mun ce A tana cikin wasali, sautinta shine A. E ma tana cikin wasali, sautinta shine A. I ma tana cikin wasali, sautinta shine E. To sai kuma wannan O ɗan uwansu kenan na huɗu. Sai kuma na biyar da zamu zo mu gani shine U a darasi na gaba. O kuma sautinta shine O ɗin. Sai kuma P. A rubutun Hausa yawanci ba amfani da P, amma tunda muna so mu koya Hausa da Turanci ne, ita P ɗin nan sautinta shine P, P, babu iska. In kun tuno F mun ce F, F, amma wannan P, P, babu iska. Sai kuma Q, wannan baki Q a Hausa ba amfani da shi, amma tunda karatunmu yana so ya hada da Hausa da Turancin ne, sautin shine Q, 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 Q. Sai kuma na ƙarshe shine R, sautin shine R, sautin shi R, R, R. To barin sake maimaita. Harafi na farko J, sautin shine G, G, G. Sai K, sautin shine K, K, K. L, sautin shine L, L, L. M, sautin shine M, M, M. N kuma sautin shine N, N, N. O kuma sautin shine O, dama shi na ce shi wasali ne, abinda ake ce ma vowels kenan. Na gaba shine P, na ce ba cika amfani da shi a Hausa ba, amma sautin shi shine P, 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 babu iska. Sai kuma na gaba shine Q, sautin shi shine Q, Q, Q. Sai kuma na ƙarshe shine R, sautin shi shine R, R, R. So insha Allah muna ba da shawara a kalla, ƙara kalla, insha Allah za a fahimta. A nan ne muke cewa mun zo ƙarshen wannan darasi. Thank you for watching, ma'ana muna gode muku saboda lokacin ku da kuka bada kuka kalla, and we need your prayers, kuma muna buƙatan addu'o'inku a cikin kowane hali aka tsinci kai. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu.